Wow, a check of 1 million naira to Nafisa Abdullahi. Thank you so very much.
Mai bawa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara ta musamman kan harkokin jin ƙai da walwala kenan, Honorable Delu Bulus Yakubu, a lokacin da take gwangwaje ɗaliban nan Nafisa Abdullahi da cikin kuɗi na naira miliyan 1 a madadin ofishin nata. Sun bata wannan lambar yabo ne a sakamakon yadda ta kera sa'a a tsakanin takwarorinta ɗalibai a gasar harshen Turanci da aka yi ta Teen Eagle a ƙasar Birtaniya. Haka kuma ta ƙara da cewa sun bata wannan gagarumar kyauta ne domin ƙara mata ƙwarin gwiwa da yadda zai zama an ƙara mata ƙaimi wajen cimma nasarar da ake buƙata. Daɗin daɗawa, ta shawarci al'umma, musamman iyaye, da su dinga bawa yaransu mata damar yin karatu domin su amfani al'umma.
Ina kira ga iyayenmu mata akan cewa su ɗaga wa 'ya'yan mata su yi karatu. Dalili kuwa, a duniyan da muke ciki yanzu, na mace ba za ki girma ki zauna ki zo ki aure ba ki yi karatu ba, ki samu abun yi ko aikin gwamnati. Don in ba za a iya a bar society a ce maza ne kaɗai suke aiki ba. Dole ki samu ki aiki, ki samu abun zama na gari.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar da ke fafutukar farfaɗo da ɗabi'ar karatu a zukatan al'umma ta IRC, Alhaji Sanusi Ismail Sharif, ya ce yanzu haka sun shirya baiwa gwarzuwar muƙamin jakadiyar farfaɗo da karatu a zukatan 'yan ƙasa.
Karatu dama yanzu, musamman mu arewacin Najeriya, ana karatu ne kamar don cin jarrabawa na exam ko na wani abu makamancin haka. Ba wani abin da yake kwaɗaitar da ɗalibi wajen ganin zai zauna ya yi karatu don gina kansa da kansa. So wannan abin da ta yi wannan, ina ga shi ne mu akan abin da ma muka assasa wannan ƙungiyar domin sa. Muna gani muna organizing na irin reading competitions, debates and what have you. Kuma kasancewarta ita ce ɗaliba jigo wacce ta je can ƙasar waje ma ta ɗauko wannan, muka ga ya kamata lallai mu bata wannan dama, mu bata ambassador, IRC ambassador, wanda yake nufi jakadiyar inganta ɗabi'ar karatu a zukatan ɗalibai.
A ƙarshe ta ma Nafisa Abdullahi ta bayyana matuƙar godiyarta, har ma ta sha alwashin ci gaba da jajircewa domin cimma gagarumar nasara a rayuwarta ta gaba.
Ina godiya sosai da wannan karramawa da na samu, kuma insha Allah zan ci gaba da yin abubuwan da zai sa su ji farin ciki. Sakon da zan iya ba ma 'yan uwana yara wanda suke tasowa shine su mai da hankali kan abin da suka je yi a makaranta, kan abin da suke so su zama da burin da suke so su cika a rayuwarsu.
Daga bisani ta shawarci ɗalibai, musamman yara irin ta, da su ƙara jajircewa wajen neman ilimi domin cimma burikansu na rayuwa. Ko a baya dai ministan ilimin Najeriya Honorable Tunji Alausa ya gwangwaje Nafisa da kyautar zunzurutun kuɗi har naira 200,000, a yayin da ƙungiyoyin sa kai da masu riƙe da madafun iko, musamman daga arewacin tarayyar Najeriya, ke ci gaba da jinjina wa ɗalibar bisa abin da suka kira samar da ƙarin martaba ga yankin na arewacin da ma ƙasar gaba ɗaya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.